Akan
Yanzu kan lokaci ya yi wanda masu hankali za su gane, wanda kuma dama su ba ƙasar bace a gabansu, son zuciya ne da kuma munafunci yake cikin zukatansu, domin ba sa da kishi ko ɗaya domin ƙasarsu. Ai yanzu kun gani, idan muka yi magana a baya muka ce gashi gashi ga halin da ake ciki, ga ɗabi'u na Benin, gashi Talon ba yana yin abubuwan nan ne ba domin ci gaban ƙasarsa. Yana yi ne saboda yana da wata manufa wadda waɗancan ƙasashen Turai suke tura shi. Ana tura shi ne domin yin wannan abun. Kuna ganin a'a, ba haka nan ba ne. To yanzu ai gashi ta fito fili. Dama ana so a yi provoken, ya za a yi a yi provoke rigimar da za ta sa wannan man ya daina zuwa, saboda adawa da munafunci da yake cikin al'amari, saboda baƙin ciki na wannan ƙasashe namu na Afirka da kake gani, wannan Najeriya da wannan Cote d'Ivoire ɗin da kake gani, wa'annan ƙasashen ba sa ƙaunan su ga motsi na ci gaba a tattare da Nijar. An zo an yi classer Nijar cikin ƙasashe uku na Afirka, bayan Afirka du Sud, sannan Congo, sannan Nijar. Su ne aka yi classer su ƙasashe waɗanda suka fi kowa arziki na ƙarƙashin ƙasa. Sannan Bankin Duniya ya zo ya classer Nijar cikin bankuna, sun yi classer Nijar cikin ƙasashen da za su samu tattalin arziki mafi girma. Wannan abun ya dame su, yana ƙullata su, suna baƙin ciki da shi. Dan shi mu Afirka, mu baƙaƙe 'yan Afirka, mu muke cin kanmu da kanmu. Yanzu baƙin ciki da kishi da yake damun sauran ƙasashen kada su ga ci gaba a wannan ƙasar, shi yasa suke ta ƙulle ƙulle wannan munafunci. Yanzu su ga Nijar za ta iya tushen kuɗi da su da ƙasashen Europe, Nijar za ta iya samun kuɗi miliyan 500 a lokaci ɗaya. Miliyar 500 na dolar in tana son su za ta karɓa, kuma za ta zo ta yi amfani da su a lokaci ɗaya. Kuɗin da za su iya shekaru da shekaru suna cewa sun ba ku taimakon miliyan 100 na dolar, sun ba ku kaza, sun ba ku bashin kaza, sun ba ku bashin kaza. Yanzu in Nijar tana son su, za ta amso bashin su ta yi ayyuka a lokaci ɗaya, kuma ta biya su in a shekara ta ramto su, kuma ta biya wa'annan kuɗi a shekara. Wannan tashin hankali da damuwa shine ya dame su, shine baƙin cikin su. Ya za a yi a ce Nijar ta ci gaba, ƙasa wadda aka yi classenta a duniya cikin ƙasashe waɗanda suka fi kowa talauci a duniya? Yau an waye gari kuma wannan ƙasar za a waye gari ta zama daga cikin ƙasashe mafi tattalin arziki a duniya kan gaba, waɗanda ga shekarar nan za su zama cikin ƙasashe 10 mafi tattalin arzikin su yake ci gaba a duniya. Ya za su yarda haka ta faru, a ƙaryata su fili da fili a cikin wata 11 zuwa shekara ɗaya? Bai kamata ba. Su a wurinsu ba za su taɓa haƙura su bar wannan abun yayi ba. Duk hanya, duk kulle-kulle, duk yanda za su yi su hana wannan man fetur kin ya tafi. Na yi farin ciki jiya da na ga an zauna an tattauna akan maganan sabuwar refinery kin da za a gina. Mu ba dole ba ne mai ya fita ya je ƙasashen Turai. Ba mu da matsala da ta yi fita ya je ƙasashen Turai. Wannan matsalar ƙasar China ce, ita ce take da damuwa saboda tana da buƙatar man ya tafi. Pipeline a manta da shi. Kuma na yi farin ciki da Tchiani ya ce a dakatar da tura mai. Su gane cewa mu da man da ba da shi ba, ci gaban da muka shirya ma Nijar sai ta ci gaba. Ci gaba dai wanda ƙasar nan za ta samu, Allah ya da 'yan Nijar sai sun samu sauƙi, sai sun samu sa'ida, sai sun samu kwanciyar hankali. Arzikin su ne kuma sai sun more shi. Don ku jama'a, ku komo ga Allah, ku dogara ga Allah, ku dangana da wannan gwamnatin taku ce. Allah ne ya zaɓe ta ya ɗora muku ita. To ku yi addu'a, ku yi fatan alheri domin ƙasar ku ta ci gaba. Duk wannan makirce makircen da kuke gani, babu wanda yake fita bayan ƙasarsa. In ba mu da muke da miya gurbi a cikin mu ba, wanda yanzu suke nan suna ƙoƙarin goyon bayan sai wani sai wani. Yanzu ku gane ba wai Bazoum ne manufarsu ba. Ba Bazoum ne manufarsu ba, sun ma manta da maganan Bazoum. Babu maganan Bazoum a tattare da su. Ya dan mi za ku ci gaba? Ya za a yi ku ci gaba? To in kai baka son ci gaban, baka fatan ci gaban ya dore akan ƴaƴanka. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Mu dinga in muna kallon gaba, mu dinga waiwayen baya. Wallahi mu dinga addu'a da fatan alheri wa ƙasar mu. Allah ya kawo mana ci gaba, Allah ya ba mu zaman lafiya. Duk waɗanda suke da manufa ta sharri game da ƙasar mu, Ubangiji Allah ka karya su, ka san su, mu ba mu san su ba. Allah ka yi mana maganin su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mardi ce, yau Thulatha, Mardi ta yi daidai da 11 ga wata na 6 miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma 'yan Nijar waɗanda suke kishin ƙasar Nijar, kuna dai jin abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar Benin Da jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuka ji wannan bawa Allah ya yi bayani, wato wa'annan mutane hasada ce da ƙeta suke wa ƙasar Nijar, na ganin cewa ƙasar Nijar za ta hau wani mataki wanda za ta kasance shakalla watan sallah a cikin ƙasashe na Afirka, kuma a mulkin soja. Wannan shine abin da yake musu baƙin ciki, shine abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya, tun daga na Benin har na Cote d'Ivoire har na Najeriya. To za mu ci gaba da addu'o'i kamar yadda muka saba, kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana karɓa muna addu'o'i, yana biya san muna buƙatocinmu, musamman ma akan waɗanda suke ƙoƙarin zalunta ƙasar Nijar. Duk wanda yake jin mu na nesa da na kusa ya yi ƙoƙarin cewa amin, insha Allahu Allah zai biya mana buƙatocinmu na alkhairi. La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك البر الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منه وما لم نعلم. Ya Allah, mun gama ka da shugabannin Benin. Ya Allah, mun gama ka da shugabannin Benin. Ya Allah, mun gama ka da dukkan wani shugaba na Afirka wanda yake so ya zama ƙashen bakin tukunya game da ƙasar Nijar. Ya Allah, mun gama ka da su. Ya Allah, mun gama ka da su. Allah ka ɗauka musu mataki. Allah ka ɗauka musu mataki. Allah ka ɗaga ƙasar Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka kare ƙasar Nijar daga makircin makirai, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك البر الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منه وما لم نعلم. Ya Allah, ka tsare ƙasar Nijar. Allah ka kiyaye ƙasar Nijar daga makirci waɗannan ƙasasai waɗanda suke ƙulla ma ƙasar Nijar makirci domin su ga ƙasar Nijar ta koma baya a cikin al'umma. Ya Allah, mun gama ka da su. Ya Allah, mun gama ka da su. Ya Allah, mun gama ka da su. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك البر الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منه وما لم نعلم. Ya Allah, maƙiyi na cikin gida, maƙiyi na waje, maƙiyi farar fata, maƙiyi baƙar fata, turawan mulkin mallaka da Yahudawa da babbaƙun Yahudawan da suke makirci ga ƙasar Nijar, na nan ƙasar Nijar da waɗanda suke ɓoye da waɗanda suke waje, ya Allah, mun gama ka da su. Ya Allah, mun gama ka da su. Yadda suke ƙulla ma ƙasar Nijar makirci, Allah ka maida musu makircin su a cikin rayukansu. Yadda suke ƙulla ma ƙasar Nijar ramu, ya Allah ka kaɗa su a cikin waɗannan ramu. Yadda suke fatan bala'i da musiba a ƙasar Nijar, Allah ka saukar da bala'i da musiba a cikin rayukansu. Ya Allah, duk inda wani maƙiyi yake ɓoye a cikin ƙasar Nijar yana fatan mummuna ya samu ƙasar Nijar, yana fatan ƙasar Nijar ta koma baya a cikin al'umma, yana fatan wani abu shi faru ga ƙasar Nijar domin ya hito ya tallata ma duniya. Allah, mun gama ka da shi. Allah ka ɗaiɗaitar da shi. Allah ka saukar mai musiba. Allah ka halaka shi. Shugabanninmu tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare muna shi, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kiyaye muna shi, Allah ka ƙara ɗaukaka sa, Allah ka ƙara tsare sa, Allah ka ƙara ɗaukaka sa akan maƙiya, Allah ka ƙara tsare sa daga sharrin makircin makirrai, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Duk wanda ya fuskanto su da makirci, Allah ka durƙusar da shi. Duk wanda ya gina musu ramu, Allah ka kaɗa shi a cikin wannan rami. Duk wanda ya ƙulla musu wata bala'i, Allah ka kaɗa shi a cikin wannan bala'i. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka Tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ɗaukaka ƙasar Nijar. Allah ka kiyaye ƙasar Nijar. Allah ka lulluɓe ƙasar Nijar da rahamarka. Duk waɗanda suke ƙulla ma ƙasar Nijar makirci, Allah ka mayar da makirci a cikin makogarin nan su bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.